An yi bikin karramawa, ko in ce bawa Dauda Kahutu Rarara title na doctor daga wata jami'a mai suna European American University. Duk da cewa jami'an ta fito ta karyata cewa ba ita bane ta bawa Dauda Kahutu Rarara wannan title na doctor, amma duk ba shi ba. Babban abin da ya jawo hankali na nake yin wannan bidiyo din shine abin da ya faru jim kaɗan bacin sanar da cewa za a bashi ko kuma an bashi. Matasa da yawa, musamman daga arewacin Najeriya, ana ta cece kuce akan boko dama ai scam ne, ka nema kuɗi, kai kaza, kai kaza, domin mutane suna mistaking wannan doctor din da academic doctor. Suna tunanin cewa irin doctor ne da ake ba wa mutum bacin tsawon shekaru da zurfafa karatu da bincike da yi a jami'a. Bari mu bambance muku doctors guda uku da muke da su, tun daga kan na academic, na asibiti da kuma honorary doctorate degree da aka ba wa Dauda Kahutu Rarara. An ce ba a bashi. Anyway, mu shiga cikin bidiyo. Academic doctorate degree: wannan degree din ana ba wa mutum ne bacin ya shafa tsawon lokaci yana bincike akan wani abu wanda aka tabbatar da cewa ya bi duk ka'idojin bincike, ya buga takardu, ya yi abubuwa da yawa, ya ba da contribution sosai akan ilimi na wannan abun. Wani abun ma sai ka kawo sabon idea gaba ɗaya wanda babu shi, ko kuma a'a, akwai wani research ɗin da ya daɗe akwai shi, amma ka ƙara ba da wani gudunmuwa sosai da ya tabbatar da wannan research ɗin kafin a baka title na academic doctor. Kuma wannan yana zuwa a PhD, Doctor of Philosophy, ko kuma Doctor of Business Administration, ko Doctor of Education. Duka za mu ga yadda ake bambance su har a rubuce daga baya. Sai kuma doctor irin na asibiti, wanda da yawan mu muka so ko muke fatan, ko a ce yara da yawa suke fatan su zama doctor irin na asibiti. Da yawan ka tambaya yaro me kake so ka zama, sai ya ce maka doctor, ko kuma ka tambaya yarinya me take so ta zama, sai ta ce maka doctor. Wannan doctors ɗin su ne muke gani a asibiti, muke cewa doctor wane, doctor wane. Duk da shi ma ana samun matsala, mutane suna ganin cewa duk wani mai aikin asibiti shi ma doctor ne. Ni ma ana mistaking ina for doctor, but disclaimer, I'm not a doctor. Wannan doctor irin na asibiti yana shafa tsawon shekaru yana karatu da bincike da kuma koyon ƙwarewa na aikin likitanci, kafin daga baya a tabbatar da cewa ya cancanta, bacin tsallake wasu series na jarabawa, ya cancanta da ya zamo doctor kuma ya rinka kula da lafiyan al'umma. Wannan a Najeriya yana ɗaukan mutum daga shekaru 6 zuwa sama, wasu suna shafe har shekaru 10 kafin a ce sun gama. Sai na uku, wanda ake duba wasu wanda suka ba da wani contribution a cikin al'umma, tun daga kan abin da ya shafi waƙa, kiɗa, yabo da sauran wasu abubuwa na community services ko al'ada ko bunƙasa al'ada, da aka ga cewa lallai wa'annan ya kamata a ba su wani doctor na girmama, wanda da yawa ake bawa 'yan siyasa. Yanzu ma abin ya zama cewa kowa ana iya ba, idan har kana da kuɗi zaka iya siyan wannan abun, kamar yadda wa'annan jami'o'i ke yi. Kuma mun sani cewa an ba mutane da dama. Duka wannan shine irin honorary doctorate degree ɗin da suke da shi, amma fa ba irin na academic da muke mistaking na Rarara da shi ba. Doctor na academic ana sa mashi PhD a gaban sunan shi bacin comma, misali Abdullahi Ibrahim, comma PhD. Ko kuma in doctor ne na business administration, misali Aliyu Abdullahi, sai a sa mashi comma a gaban shi, sai a sa kuma DBA, Doctor of Business Administration. Idan kuma doctor ne na education, misali sai a ce Khadija Muhammad, comma, sai a sa VED. Mu koma asibiti, da yawa MBBS aka sani, wanda a gaban sunansa ana sa musu MD ko Doctor of Medicine. Akwai kuma misali Doctor of Physiotherapy, let's say Aliyu Muhammad DPT, ko kuma Doctor of Pharmacy. Sai kuma likitocin dabbobi, su kuma ana sa musu DVM, wato Doctor of Veterinary Medicine. Sannan akwai honorary doctor, wanda ka'ida ya kamata cewa ko da za a sa doctor a farkon shi, sai an sa shi a cikin bracket, misali DR, an sa mishi HC. An kuma ba haka ba dai, dole a indicating cewa honorary doctorate ne a ƙarshe, misali honorary doctorate a cikin bracket. Wannan haka shine ka'idan abubuwan da ya kamata ka sani domin ya bambance maka, don gudun tunanin cewa ai boko yanzu scam ne, koko duk doctors din muna ganin su iri ɗaya, kowa ya dinga tunanin cewa ai shi ma zai iya doctor. Maganan gaskiya shine doctor irin na academic da doctor irin na asibiti, wannan yana ɗaukan tsawon lokaci, hardworking da kuma sauran abubuwan da kuɗi baya siyan su. Tsakani da Allah, dole sai ka yi shi. Shi ko honorary doctorate degree, da yawan su ma siya ake yi. Yanzu za a ga suna mutane tallan shi ma a cikin email ɗin naka, ko kana tafiya a cikin social media sai ga adverts In kana so a baka honorary doctorate degree ko wani abu, duk da yawan su scam ne, amma a ƙa'ida dama ya kamata a duba mutane haziƙai a wasu fanni a ba su irin wannan karramawa, ba kuma yanda yanzu komai ya riga ya lalace ba, kuɗi zai iya siyan maka komai. Amma abin da na sani, doctor irin na asibiti da kuma doctor irin na ilimi, wannan kuɗi baya siyan su har a halin yanzu. Idan ka kalla ka wuce, shikenan, amma idan kai liking bidiyo ɗin nan, zai yi algorithm ya pushing nashi ya je mu mutane da yawa dan su ma su samu wannan sabon ilimin. Don haka kai liking bidiyo na. Ina magana a fannoni da dama, musamman abubuwan da nake da ilimi a kai. Idan kana da interest akan content irin wannan, shi ma kai following page ina ko kai subscribing channel ɗina idan baka yi. Na gode.